Assalamu alaikum masu sauraro. Wani irin daɗi ya kama Mahmud ya dinga yi wa Dije godiya har abin ya fara ba ta tausayi. Wani irin so Mahmud ke yi wa wannan yarinya haka? Ita ce tambayar da ta tsaya mata a cikin rai. Wata 4 kacal aka kwashe aka yi bikin Mahmud da Ladi. Shi kansa ya rasa ajin da zai sanya Ladi. Budurwa ko bazawara, wato dai ajin nan da ake cewa budurbazar. Ita ba budurwa ba, ita kuma ba bazawara ba, amma da yake asiri na cinsa, bai iya cewa komai ba, sai ma wani salon kisa da take masa wanda ya hana shi cewa uffan. Watan su 10 da aure, Allah ya ba wa Ladi ciki. Lokacin haihuwa na cika ta haifo ɗanta kyakkyawa mai kama da ubansa. Nan fa son Ladi ya ƙaru a gurin Mahmud, ita kanta Dije sai da ta ji ta ƙara ƙaunar Ladi. Tun da ta je Jos sai da aka yi suna sannan ta dawo gida. Dije ce ta zaɓar wa yaron suna, amma hakan bai yi wa Ladi daɗi ba. Don ta fi son a ce ita ce ta zaɓar wa ɗanta suna da kanta. Hasali ma ji ta yi ta tsani Dije. Don ta lura duk abin da take cewa Mahmud jikinsa na rawa yake yi. Ita kuwa ta fi son a ce ita kaɗai ce ke iko da mijinta. Ta kula komai na haihuwan nan ma sai abin da Dije ta ce shi ake aiwatarwa, don haka abin ya yi matuƙar tsaya mata a rai. Bata ɓoye wa Mahmud komai ba domin ta riga ta san matakin da ta taka. Don haka bayan tafiyar Dije ta nuna masa ita kam sam ba za ta yarda da cewar Dije ce za ta dinga tsara mata rayuwar gidanta ba. A lokacin ta tabbatar lallai Mahmud namijin duniya ne, domin sai da ya yi mata fata-fata har barazanar rabuwa da ita ya yi. Muddin za ta raina masa Dije, domin a cewarsa duk duniya ba shi da kowa sai ita, zai kuma iya ɓatawa da kowa a kanta. Abin ya ba ta tsoro sosai, don haka dole ta sallama wa al'amarin Dije, don ta lura ta yi nisa a gurin Mahmud. Haka rayuwa ta ci gaba da ɗorewa a tsakaninsu. A lokacin ne kuma Mahmud ya samu ƙarin girma kuma aka yi musu sauyin gurin aiki zuwa Port Harcourt. Sai da Hisham ya shekara 6 sannan Ladi ta ƙara samun ciki. A lokacin kuma Usman ɗin Dije yana da shekaru 8. Cikin zumuɗi ya nufi Kano don ya sanar da 'yar uwarsa. Nan ya tarar da wani abin farin ciki domin ita ma tana ɗauke da tsohon ciki. Yau ko gobe haihuwa, da yake ya daɗe bai zo Kano ɗin ba. Murna ta cika shi, ya ma rasa mai zai yi don murna. Kawai sai ya nufi kamfani gurin magina. Ya yi tsada da su, ya ce cikin wata guda yake so a sake masa fasalin gidansu. Sannan ya siya wa malam mijin Dije 'yar ƙaramar mota ta hawa. Wata guda na cika ya dawo ya tarar an gama ginin gidan. Ya yi masa yanda yake so, don haka sai kawai ya nufi kamfani ya yi oda kayan katako da sauran kayan alatun ƙawata gida. An shirya gidan tsaf, ya ji komai, babu abin da babu, tamkar a Turai. Dije da malam sai da suka zubar da hawaye saboda farin ciki. Maƙwabta da dangi taya su murna ake ta yi tare da yi wa Mahmud addu'ar sambarka. Washe gari ya so ya koma, amma ina, Dije ta tashi babu lafiya. Don haka suka ɗauke ta sai asibiti. Ba a fi awa ba ta haifo ɗiyarta mai kyau. Santaleliya, duk wanda ya ga ɗiyar sai ya yaba da kyawunta. Mahmud ne ya yi saurin amsha ɗiyar ya yi mata huɗuba, sannan ya dubi malam ya ce, "Ni fa na gama komai don na yi wa ɗiyata huɗuba da ni'ima." Malam da Dije suka dubi juna suka yi dariya, alamun farin ciki bayyane a fuskokinsu, suka ce, "Allah ya sa ta amsa sunanta ta zame mana ni'ima cikin rayuwarmu da kuma gobe kyama, Allah kuma ya sa mai albarka ce." Sai da ya dire musu komai na suna da kuma duk abin da za su nema daga nan har zuwa wata 3, sannan ya nufi hanyar gidansa garin Port Harcourt. Ran Ladi kam idan ya yi dubu to ya ɓaci duka. Nan dai ta tatse shi tana tambayarsa abin da ya wa ‘yar uwarsa, amma bata samu ya gaya mata komai ba illa maganar haihuwar da Dije ta yi. Ranar suna da sassafe ya ɗauke ta suka nufi airport sai Kano. Karfe 12 na rana a can ta yi musu. A zaton Ladi wani gidan abokin nasa ne ya kawo su. Sai da suka shiga ta ga Dije ɗafa'an a zaune. Ta gane ba nasu ba ne, nan fa hankalinta ya ƙara tashi don ko gidan da suke ciki bai kai kyawun wannan ba. Tun da su gidan bariki ne, amma da yake ta iya duniyanci sai ta ɓoye abin a cikin ranta. Bayan jama'a sun fara taruwa ta ga yadda mijinta ke barin kuɗi, raguna ma uku aka yanka kuma manya tamkar 'yan maraƙai. Don a lokacin malam ya yi ritaya daga aiki.
Da takaici ya addabe ta, bata san sa'ad da ta kule a banɗaki ba, ta dinga kuka tamkar ranta zai fita. Tabbas sai ta yi da gaske kafin ta mallake Mahmud ita kaɗai. Gashi Femi ta yi mata nisa balle ta taimaka mata. Amma duk da haka za ta gwada tata dabarar, don dai ta san ba za a rasa irin su bokan arna a garin ba da suke zaune. Amma sam ba za ta lamunce da wannan facaka da Mahmud ke yi da kuɗi ba, me zai bar mata ita da 'ya'yanta kenan? Watansu ɗaya da komawa Mahmud ya ƙara samun girma kuma aka sauya shi zuwa Lagos. Ba su fi wata 2 ba da komawa ba ta sauka ta haifo ɗiya mace wacce ta yiwo hasken Mahmud, amma ta yiwo manyan idanun Ladi, sai dai da yake tana da haske kuma ta fi Ladi hanci, sai abin ya ɗan zo da sauƙi. A lokacin ne ta hura wa Mahmud huta akan dole sai ya ba ta jari. Tana so ta fara kasuwanci, babu musu ya bata, sai da ta fara cigiyar aminiyar ta Femi. Aka yi sa'a aka samo mata ita, ta zo nan Lagos ɗin ta samu Ladi. Suka raba kuɗin gida biyu, ta ce a kai wa tsohon Najadu rabi ya ƙara mallake mata Mahmud ita kaɗai, rabin kuwa Femi ta buɗe gidan salon ta dinga tara mata ‘yan wani abu, sauran kuma ta kashe. Femi ta yi murna ƙwarai don a lokacin ta yi aure, mijin nata kuma talaka ne likis, sai dai fa sai yadda ta yi da shi. A lokacin ne kuma Mahmud ya siyo wa Ladi mota mai kyau, nan fa duniya ta dawo mata sabuwa fil. Haka kwanaki suka dinga mirginawa suna zama satuttuka, su kuma satuttuka suna zama watanni, wanda suka haɗu suka haifar da shekara. Arzikin Mahmud sai ƙara haɓaka yake yi. ‘Ya'yan Dije da nasa babu bambanci, dukkaninsu makarantun kuɗi suke yi, har ma ya fi damuwa da kulawa da buƙatun ‘ya'yan Dije a kan nasa. A lokacin ne ya buɗe wa Malam katafaren supermarket a jikin gidansu. A lokacin ne kuma aka yi wa Mahmud transfer ya dawo Kaduna Jaji da zama. Ladi kuwa tuni ta zama wata babbar mata da ka ganta ka ga matar wani ƙusa mai faɗa aji. Tun daga shigar da take yi har motar da take hawa. Usman yana level 100 yayin da Hisham yake SS3. Ni'ima da Sumayya suna primary 6. Allah ya jarrabi Malam da ciwon suga, nan fa Mahmud ya dinga barin kuɗi, shi kuwa Hisham dawowa gidan ya tare ya samu hutu. Ita kuwa Sumayya dama halinsu ɗaya da uwarta, don haka sai lokacin da Ladi za ta zo suke zuwa. Shi ma suna gudun ɓacin ran Mahmud ne. Da ciwo ya citara sai Mahmud ya ce gaskiya zai fita da Malam ƙasar waje don a duba lafiyarsa sosai. Nan fa Dije hankalinta ya tashi. Ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ita kam ba za a kai mijinta ko ina ba. Idan na warkewa ne ciwon zai warke, idan kuma ajali ne to gara ya mutu a cikin gidansa cikin iyalinsa. Allah sarki, ana cikin wannan takadama ne Allah ya yi ikonsa ya karɓi ran Malam mijin Dije. Banda salati da ambaton Ubangiji babu abin da Dije take yi. Idonta ko ɗigon hawaye babu saboda tsabar dauriya da tawakkali. Sai yaran ne ke ta faman kuka suna baƙin cikin rabuwa da mahaifinsu. Shi kansa Mahmud idonsa fitar da ƙwalla yake yi don ji yake tamkar mahaifinsa ya rasa. Domin babu abin da malam bai yi masa ba irin na ɗa da mahaifi. Haka aka share makoki kowa cike da jimami. Mahmud ya ji kamar kar ya bar Kano domin ya dinga ɗebo ‘yar uwarsa kewa. Ita ma ta so hakan, to amma ta san ba zai yi ba. Sai ranar da ya shirya zai tafi, idonta ya zubo da ƙwalla saboda duk sanda Mahmud ya zo idan ta tafi to malam ke rarrashinta a kan tafiyar tasa, amma yau sai dai ta baiwa kanta haƙuri. Ya daɗe yana yi mata nasiha da ɗaukar mata alƙawarin duk ƙarshen sati 2 zai ziyarce ta tun da ya dawo Kaduna. Haka rayuwar iyalan ta ci gaba da gudana. Rabin rayuwar Hisham a Kano yake yin ta gurin Dije. Ashe lokacin da malam ya mutu ya bar Dije da ɗan ƙaramin ciki, ba a sani ba sai daga baya. Mahmud kam ya yi murna ƙwarai da jin hakan, sai ci gaba da kula da Dije har lokacin da ta haihu. Aka sanya wa yaron suna Ahmad. Sunan malam kenan, sai suke kiransa da Baba. Irin ƙaunar da Mahmud ke gwada wa Dije da 'ya'yanta ya ishe Ladi. Duk abin da za ta yi, ta yi amma a banza. Musamman ma ɗan ƙaramin Baba. Takanas Mahmud ke ɗauko shi zuwa nan Kaduna ya yi kwanaki, lokacin ya kai kusan shekara 5. Wata rana Femi ta kawo wa Ladi ziyara, suna zaune a falo sai ga Mahmud ɗauke da Baba a hannunsa, ta ce masa, "Sannu da zuwa yallaɓai." Ya amsa mata da, "Yawa madam, ya kike?" Ya samu guri ya zauna ya ɗora Baba a kan cinyarsa, sannan ya maido kallonsa ga Ladi yana faɗin, "Baki ganni da Baba ba ne? Ki je ki kawo mana lemo mana. Mun sha yawo da shi yau. Ya kuwa zagaye garin Kaduna. Na guji siya masa ice cream ne saboda sanyi kar ya zo yana mura."
Abin ya yi matuƙar ƙona mata rai, amma sai ta dake ta ce, "To yallaɓai." Ta tashi ta kawo masa, ya riƙe hannun baban suka nufi sashensa. Femi ta bi su da kallo, kana ta dawo da dubanta ga Ladi ta ce, "Ki Ladi, wannan kuma fa daga ina? Ko Mahmud ya yi miki kishiya ne? Ba da labari, don wannan so ɗansa kurum zai nuna wa irinsa." Ladi ta yamutsa fuska sannan ta ce, "To kusan kishiyar kenan zan ce, don wallahi Femi da zan samu bindiga, Dije zan fara harbewa. Ni na taɓa ganin bala'i irin wannan? Duk wani abu da Mahmud ya mallaka a gindinta da 'ya'yanta yake karewa. Ki duba ki gani lokacin da na dage sai Hisham ya tafi ƙasar waje ya yi karatu. Cewa ba zai je ba, ai ɗan Dije ma a nan ya yi, don haka ba zai ware nasa ya kai waje ba. Ki ji yaron nan ɗan matsiyata za a haɗa mini da ɗana ɗan hutu. Sai da na dage na yi da gaske tukuna ya yarda." Ta yatsa na fuska sannan ta ci gaba da cewa, "Wallahi Femi, abin nan ya ishe ni haka. Aikin da na sa tsoho ya yi mini shiru ba wani labari, kamar ƙara masa ƙaunarta aka yi. Na ma rasa me zan yi, duk abin duniya ya addabi rayuwata." Femi ta dalla mata rara ta ce, "Ke Ladi, amma gaskiya kin ba da ni. Ni na ɗauka tuni komai ya zama daidai, amma shi ne kika yi shiru baki sanar da ni ba? To zauna kina shashanci ta dinga gara ki. An gaya miki irin waɗannan matan a zaune suke? Wa ya san abin da take yi masa yake mata wannan rawar ƙafar haka? In ba haka ba sai ka ce su ne suka halicci zumunci a duniya? Kar ki damu, ki shirya jibi mu je Ogun. Ki ga aiki da cikawa. Allah kaɗai ya san irin taggon da ta yi masa, shi yasa yake mata haka. Amma ba komai, sai mun yi fata-fata da ita. In dai ni ce, kar ki damu Ladi, kina nan sai ya yi musu korar kare."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.